Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Abin da baka sani ba shine kullum cikin bincike nake don na taka wani babban matsayi a rayuwata. Da farko dai ina sanar da kai cewa duk abin da kuka shirya kai da su Sarki Ardawana na sani dangane da batun kawar da Gimbiya Lazira daga kan karagarta ko kuma ɗaya daga cikinku ya mallake ta da ƙarfin tsiya. Haka kuma na san irin shirin da Gimbiya Lazira ta yi a yanzu na turo waɗansu zaratan jarumai guda huɗu don su zo su kama ku da ƙarfin tsiya su kai ku gare ta kuna masu ƙasƙanta. Daga cikin zaratan jaruman akwai wani saurayi wai shi Uzairu, wanda shi ne abin shakarka. Shin haka zance na yake ko akwai gyara a cikinsa? Elmira ta tambaya tana mai faɗaɗa fuskarta da murmushi. Tuna mamaki ya cika Sarki Huncul, ya ƙura wa Elmira idanu kuma sai ya kasa amsa wannan tambaya da ta yi masa. Elmira ta miƙe tsaye ta yi ‘yar tafiya gaba taku huɗu, sannan ta waigo ta dubi Sarki Huncul ta ce, "Ya kai abbana, ina son ka sani cewa ni ɗinnan zan iya yi maka maganin jarumi Uzairu ta hanyar yaudara, ba wai sai ta hanyar ƙarfin tsafi ba. Abin da nake so da kai kawai shine ka yi min izini na je na riske shi a can kan hanya tun gaban nan su iso nan birnin Sin." Yayin da Sarki Huncul ya ji wannan jawabi na ‘yarsa Ilmira, sai ya yi shiru yana mai tunani. Daga bisani kuma sai ajiyar numfashi ce, "Ya kyata, kin sani cewa ina matuƙar ƙaunarki fiye da komai a duniya, domin ke kaɗai gare ni. Ya za a yi na barki ki je inda rayuwarki za ta iya salwanta?" Ilmira ta yi dariya ta ce, "Babu abin da zai taɓa lafiyata, ina tabbatar maka da haka. Ya kai bana, ina horonka da kada ka kuskura ka ce za ka hallaka jarumi Uzairu da hannunka, domin ya kasance cikakken hatsabibi mai ɗimbin abubuwan sihiri fiye da tunaninka." Sarki Wancul ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, "Hakika ni ma bincike na ya tabbatar mini da haka. Yanzu ke ‘yata kina ganin cewa za ki iya yaudarar jarumi Uzairu har ki sami nasarar hallaka shi?" Ilmira ta ce, "Ƙwarai kuwa, kai ma ka sani cewa mu mata mu ne iyayen sharri da kaidi, babu abin da ba za mu iya ba. Ka kwantar da hankalinka ya kai abana, na yi maka alƙawarin zan je ne wannan aiki lafiya kuma na dawo gida lafiya." Sarki Wancul ya gyaɗa kai ya ce, "Yanzu me zai hana ki tura wata macen ta je ta yi wannan aikin a maimakon ki? Ina son ki sanar da ni menene babban burin rayuwarki. Na ji a ɗazu kin ce da ni kina da wani babban buri." Lokacin da Ilmira ta ji wannan tambaya sai ta sunkuyi da kanta ƙas. Nan take idanunta suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye. Daga can sai ta ɗago kai ta dubi Sarki Huncul ta ce, "Ya kai abana, ka yi sanin cewa babban buri na a duniya shine na fifita a kan dukkanin matan duniya. A halin yanzu bincike na ya nuna mini cewa babu wata ƴa mace a duniya wacce ta fi ni kyau face Gimbiya Lazira. Lallai ta kowane hali ina son na ga babu ita a doron ƙasa. Don haka inda nake mata ya ninka wanda kuke mata sau 1000. Haka kuma ina son na mallaki dukiya irin tata da kuma mulki irin nata." Ko da Elmira ta zo nan a zancenta sai Sarki Huncul ya ce, "Tabɗi jam, ai kuwa kina shirin ɗaukar tsauni ne a kanki ba tare da kin naɗa gammon ɗaukarsa ba." Ya ce, "'Yata, ina son ki cire wannan buri daga cikin zuciyarki domin abu ne wanda ko a mafarki ba zai yiwu ba." Elmira ta sake murmushi ta ce, "Wai shin Gimbiya Lazira mutum ce kamata ko aljana ce?" Sarki Huncul ya ce, "Mutum ce kamar ki." "To in dai mutum ce irina, na rantse da darajar ƙauna da ke tsakanina da kai sai na taka dukkanin irin matsayin da ta taka a duniya kafin ajalina ya riske ni. Ni yanzu ba ni da sauran wata magana kuma ba na jiran komai face ka bani izinin yin wannan tafiya don na riske abokan gaba a kan hanya tun gaban nan su zo su riske mu.
Da wannan kalami ne Gimbiya Ilmira ta shawo kan Sarki Huncul ya amince da buƙatarta. Nan take kuwa ta yi gagarumin shiri, ta ɗebi kuyangi 40 da bayi 40 da kuma dakaru 40 tare da guzuri mai yawa, ta yi sallama da mahaifinta Sarki Huncul, sannan ta bar birnin Sin ta kama hanya, ta yi ta tafiya dare da rana ba sassauci, sai dai idan sun gaji su yada zango don su huta. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Huncul na birnin Sin da ‘'yarsa Ilmira, budurwar da ta kasance ita ce ta biyu a fagen kyau a duniya, kuma ta ɓoye kanta, labarinta bai bazu ba, kuma ita ce ‘'yar sarkin da ke da burin taka matsayin irin ta Gimbiya Lazira. Al'amarin Sarki Ardawana kuwa, lokacin da ya koma ƙasarsa, sai ya tara dukkanin mayaƙansa da dukkanin matsafansa, ya sanar da su batun zuwan abokan gaba. A bisa wannan dalili ne aka yi gagarumin shiri na tunkarar abokan gabar, kuma aka ƙara tsaro mai tsanani a cikin gidan sarautar. Al'amarin da ya baiwa Yarima Mosaic mamaki kenan, kuma ya fuskanci har ya nemi ya gana da mahaifinsa Sarki Ardawana. Mosaic saurayi ne matashi kuma jarumin gaske wanda ya yi abin al'ajabi a nahiyar ƙasashen da ke maƙwabtaka da birnin Rome. Abin al'ajabin da ya yi kuwa shine akwai wata shekara da wasu mugayen birarruka masu girman gaske suka buwaye ƙasashen da ke nahiyar, ya zama cewa suna kai su mame, su kashe mazajen gari, su sace matayensu, su tafi da su da ƙarfin tsiya, su yi ta lalata da su. An ce adadin waɗannan birarruka ya kai miliyan 5, kuma suna da dabarun yaƙi ainun tamkar mutane. Lokacin da ayarin birarrukan suka kawar da ƙasashe bakwai a nahiyar, sai labarinsu ya iso birnin Rome. A wannan lokaci Yarima Mosaic ya yi sallama da masoyiyarsa Marsila, ‘yar wani sarki da ke mulkin ƙasar Asgar. Ita kuwa ƙasar Asgar tana can yammacin birnin Rum ne. Yau kwana 3 kenan da rabuwar Yarima Mosaic da Gimbiya Mursila. Dama ta kawo wa iyayensa ziyara ne domin su ganta kafin cikar kwana 10 a ɗaura aurensu. Yarima Mosaic da Gimbiya Mursila sun sami shekara 7 suna soyayya, don haka sun shaƙu da juna ainun fiye da tunanin mai tunani. Bayan kwana 3 da tafiyar Mursila daga birnin Rome don ta isa ƙasarsu Asgar, sai ga ɗaya daga cikin hadimanta ya dawo jina-jina a jikace. Da zuwa ya faɗi gaban Yarima Mosaic yana haki da numfashi. Cikin tsananin ɗimota Mosaic ya tada shi zaune, sannan ya sa aka kawo ruwa aka ba shi sha. A gigice Yarima Mosaic ya dubi hadimin ya ce, "Ina masoyiyata Mursila, kuma menene ya faru gare ta? Ka dawo mini haka jina-jina." Hadimin ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ya shugabana, kai sani cewa bayan mun yi sallama da kai a nan birnin Rome, sai muka kama hanya muka tafi ƙasar Asgar. Ka sani cewa mu 667 dakarun da ke tsaron Gimbiya Mursila. A ranar da muka sami yini na biyu ne muna tafiya cikin dazuzzuka, kawai sai muka ga ayarin waɗansu irin manyan birarruka ababen tsoro sun taso mana ta gabas da yamma, kudu da arewa. Ka yi sani cewa waɗannan birai suna da mugayen kayan yaƙi irin waɗanda mutum bai taɓa gani ba, kuma har ma sun fi ‘yan adam hikima da dabarun yaƙi. Haka kuma suna da taurin rai. In dai ba a fille musu kai ba, sara da suka baya kai su kushewa. Ya shugabana, kai sani cewa sai da birarrukan nan suka kashe mutanenmu gaba ɗaya, sannan suka ɗauke Gimbiya Marsila da sauran kuyanginta suka tafi da su. A wani lokaci ina kwance a cikin gawarwaki, na yi lamo kamar na mutu. Sai da na tabbatar da cewar sun yi nisa daga inda aka yi yaƙin, sannan na miƙe na juyo da baya, na yi ta tafiya cikin mawuyancin hali har na iso nan. Lokacin da hadimin ya zo nan a zancensa, sai Yarima Mosaic ya kwarara uban ihu mai firgitarwa wanda ya tsorata gaba ɗayan mutanen gidan sarautar, aka rugo da gudu inda yake. Yarima Mosaic ya ba da umarnin a tara masa mayaƙa guda 100,000 kacal. Nan take aka cika umarni, shi ma sai ya yi shiri. Ya jagoranci mayaƙan ba tare da ya yi shawara da mahaifinsa ba suka bar birnin Rome. Kwanci tashi suka yi tafiya har suka iso dajin da birarrukan nan suka kafa sansani. Aikwa tun kafin su ƙaraso birarrukan suka san da zuwansu. Nan fa su ma birarrukan suka fito da shirinsu, aka yi mugun gamo. Nan fa aka yi ta ɗauki ba daɗi. Sai da aka kwana 9 ana wannan yaƙin, ya zama da cewa an kashe mayaƙan Yarima Mosaic. Mutum 11 ne rak suka kai labari, kuma Mosaic ne na cikon 11. Su kuwa birarrukan sai da suka mutu gaba ɗaya. Bayan an gama yaƙin ne su Yarima Mosaic suka gano inda birarrukan ke ɓoye mata a cikin wani kogo kuma a cikin wani ƙaton keji.
A tsammanin Yarima Muzaik zai ga Gimbiya Marsila a cikin wannan keji, amma sai saɓanin hakan ta faru, domin gawar ta ya tsinta tsirara a bayan wani dutse. Nan fa Yarima Muzaik ya kurma ihu ya fashe da matsanancin kuka cikin mugun baƙin ciki, sai da ya kwana 4 a wannan wuri yana kuka bayan an binne gawar Marsila. Daga wannan rana Yarima Muzaik ya ɗauki alƙawarin cewa har abada ba zai sake yin soyayya ba da wata ‘ya mace ba, kuma duk inda ya ga biri sai ya sare shi komai ƙanƙantarsa. Lokacin da Yarima Muzaik ya keɓe da mahaifinsa Sarki Ardawana, sai ya dube shi cikin yanayin damuwa ya ce, "Ya kai abana, don me za ka tayar da hankalinka a kan mutum huɗu kacal, har ka sa a yi wannan gagarumin shiri domin su? Ni kam na tabbata cewa ko ni kaɗai ka tura gare su sai na iya hallaka su." Yayin da Sarki Ardawana ya ji wannan batu sai ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Ya kai ɗana, hakika na yi sanin cewa kai jarumi ne na kwatance da yi abin al'ajabi, abin tarihi a doron ƙasa. To amma fa ka sani cewa waɗannan jarumai huɗu da ke shirin afko mana, shirinsu da jarumtakarsu ta wuce tunaninka. Ina tabbatar maka da cewa su kaɗai za su iya hallaka ninkin ayarin birrukan nan da kuka kashe. Don haka ina shawartar ka da ka daina kawo batun raini a kansu. Ka zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu sami nasara a kansu." Yarima Muzaik ya yi murmushi ce, "Ya kai abana, kai sani cewa makashin maza, maza kan kashe shi. A kodayaushe jarumi baya shakkar jarumi domin sai an gwada akan na ƙwarai. Ni kam yanzu nan zan yi shiri domin na je na tunkari waɗannan maƙiya namu ni kaɗai. Na rantse da darajar tsafin da ka gada iyaye da kakanni, sai na zo maka da gawarwakinsu su huɗu kamar yadda suka fito da niyyar saka ku uku a cikin keji su kai wa Gimbiya Lazira. Ita kuwa Gimbiya Lazira sai na kamo ta da nuna na kawo ta gabanka a wulaƙance." Yayin da Sarki Ardawana ya ji wannan batu sai hankalinsa ya dugunzuma ya shiga rarrashin Yarima Muzaik yana ba shi baki akan ya amince su haɗu akan ya amince su haɗa ƙarfi da ƙarfi, amma Yarima Muzaik ya ƙi yadda. A ƙarshe dai dole Sarki Ardawana ya amince wa Yarima Muzaik akan wannan tafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba Yarima Muzaik ya yi shiri ya haɗa dakaru 100,000 suka ɗebi guzuri mai yawa, sannan suka kama hanya suka yi tafiya ba sassautawa. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Yarima Muzaik da mahaifinsa Sarki Ardawana. A can birnin Hindu kuwa Sarki Mashkur ya tattauna duk abubuwan da suka faru tsakaninsa da su Sarki Huncul tare da kyakkyawar ‘yarsa Gimbiya Malina. Kyawun Malina ya fi na Gimbiya Ilmira, amma bai kai na Gimbiya Lazira ba. Kuma ta kasance budurwa mai haƙuri, tausayi da taimakon talakawa. Ko kaɗan bata damu da mulki ko dukiya ba, kuma bata damu da harkokin tsafi ba, duk da cewa tsafi ne babban abin dogaron mahaifinta. Malina ba ta da wani tsayayyen addini, amma tana girmama duk mutumin da ta ga yana himma a cikin kowane irin addini. Bayan Gimbiya Malina ta gama jin jawabi daga bakin mahaifinta, sai ta dube shi a nutse ta ce, "Ya kai bana, kai sani cewa abin da na fahimta shine kai da sauran abokanka sarakuna da kuma ita kanta Gimbiya Lazira kuna gaba ne da juna kawai saboda hasada da son zuciya da rashin haƙuri da iyakar matsayinku. Ni a ganina bai kamata a ce kuna son ku ga bayan juna ba, tunda dai kowannenku ya mallaki duk abin da yake buƙata na duniya. Ya kai bana, ka tuna cewa kana da matan aure kyawawa har guda 110, cikinsu har da mahaifiyata. Kana da dukiya mai tarin yawa irin wacce har gobe baka san iyakarta ba. Mulkinka ya shahara, an san ka a ko'ina a cikin duniya. Saboda mai kyawun Gimbiya Lazira zai ruɗe ka har ka yi mata hasada? Akan wani dalili za ka yi kwaɗayin dukiyarta alhalin kai ma kana da taka? Me za ka yi da mulkinta tun da kai ma cikakken sarki ne mai cikakken daraja?" Lokacin da Gimbiya Malina ta zo nan a zancenta, sai jikin Sarki Mashkur ya yi sanyi ya kasa cewa komai. Kawai sai sun da kansa kas yana tunani. Daga can sai ɗago kai ya dubi Malina ya ce, "Ya kiyata, hakika duk abin da kika faɗi yanzu gaskiya ne, kuma na yi nadama da na tsunduma kaina a cikin wannan rikici. Yanzu wace shawara za ki bani ya kiyata domin na tsira da mutuncina da kuma mulkina? Tabbas shirin da Gimbiya Lazira ta yi a kanmu ba ƙanƙani ba ne, komai zai iya faruwa." Yayin da Gimbiya Malina ta ji wannan tambaya sai ta dubi Sarki Mashkur cikin murmushi ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.